Na Abu Basra ɗin nan. Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yadda, kamar yadda al-Imam Nasa'i ya fitar da shi, haka al-Imam Malik a cikin Muwatta shi ma ya ruwaito wannan a kissan mai tsayi. Yace wata rana ya je wannan waje da muke magana a kai, inda ake kira Turi Saina, wannan dutse da Allah Maɗaukakin sarki ba mu labari inda ya magana da annabinsa Kalimullahi Musa alaihi salam. To ya ce ya je wajen ne ya samu wannan shahararren malamin, wato Yahudawan nan wanda ya musulunta daga baya, Ka'abul Ahbar. Ya ce ya je ya same shi suka tattauna, ya je ya karantar da shi hadisan manzon Allah, shi kuma ya ji karatu irin wanda yake a cikin littafin Attaura, saboda malami ne daga cikin malaman Yahudawa, ya san Attaura ƙwarai da gaske. Sahabbai da dama sun rinka jin karatun Attaura daga bakin shi, har irin su Ibnu Abbas da makamantansu, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. To shine har yake ba da labari cewa daga cikin hadisan da ya karantar da Ka'ab da ya je wajen, akwai wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani game da falalan yinin Juma'a. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce yini mafi albarka ko yini mafi falala shine yinin Juma'a, domin yana da wasu khissiya guda biyar. Na farko, fihi khuliqa Adam, ranar Juma'a Allah ya halicci Annabi Adam. Wa fihi uhbita, a ranar Juma'a aka sauko da Annabi Adam daga aljanna, da Allah ya ce qul nahbitu minha jami'a, to ranar Juma'a ne. Sannan ya ce wa fihi tiba alaihi, a ranar Juma'a Allah ya mishi gafara na wannan gafara da ya nema bayan Allah ya ce mishi wala taqraba hadhihi shajara, ko shedan kuma ya je ya ainihin wato a rinjaye su, ya zamiyar da su har sai da suka ci ɗan itaciyar. To bayan sun ci shine ya dawo yana neman gafara, ko Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. To a ranar Juma'a aka yi mai wannan gafara. Abu na nawa kenan? Na uku ko? Yace wa fihi a halaka ko mata, a ranar Juma'a Annabi Adam ya rasu. Ina fata an gane. Sai kuma ya ce alƙiyama ba za ta tsayu ba sai a ranar Juma'a. Waɗannan abubuwan guda biyar da ya ba Ka'abul Ahbar labari, sai Ka'abu yake cewa amma wannan ranan yana faruwa ne sau ɗaya a shekara. Dan ya mai isharar a faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a wannan rana akwai wata sa'a wadda duk addu'an da bawa yi za a karɓi addu'an shi. Sai Ka'abu yake cewa a'a, shi kuma yana ganin kaman so ɗaya ne wannan yinin a shekara. Abu Hurairah ya ce a'a, manzon Allah ya ce a duk mako akwai wannan yinin, wato ranar Juma'a kenan. Sai ya sake bibiyan littafin attauran shi, sai ya ga gaskiyan hadisin da Abu Hurairah ya karantar da shi. Da kanshi ya ce sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Har Abu Hurairah ya ce da ya dawo, to yana kan dawo wannan shine wannan ƙabiyan ta faru. An gane wannan da ke ko? Ya ce ina kan hanyar dawowa, falaqitu Basra Ibnu Abi Basra al-Ghifari, sai na haɗu da wannan sahabi Basra ɗan Abi Basra al-Ghifari, sai yake tambayan cewa min aina aqbalta, daga ina ka taho? Sai ya ce mishi mina turi, daga ainihin wato wannan dutse. Shine sai ya ce mishi da na haɗu da kai kafin ka je, to da ba zan bari ka tafi ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ba a tafiyayya a niƙi gari. A asalin lafazin Nasa'i da Muwatta ɗin da muka ishara ya zo da lafazin ma cewa ba a ainihin wato hawa doron abin hawa. Ina fata an gane. A ce mutum ya je da niyyar zai yi tafiya, sai ya ce in ba ɗayan wurare guda uku ba, shine sai ya ce masallacin Ka'aba, masallacin harami kenan, da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai masallacin ainihin wato Qudus. Ina fata an gane. So waɗannan su ne a faɗakarwa wanda za mu ainihin wato gabatar kafin mu ci gaba insha Allah. Kamar yadda muka ba da assignment shi ma wancan mako, ai ban manta ba ko wasu na Allah Allah kada malam ya tuna, to na tuna. Akwai wanda ya gano mana? Na'am, alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am. Da Annabi Suleiman. Eh.
To almuhim dai gashi malam ya ce shi ya je ya binciko a cewa annaba dama muna maganan waɗannan wurare, malamai suka ce daga cikin dalilan da yasa Allah ya fifita su akan sauran wurare, annabawa ne suka kafa tubalin ginin. Mun ji tubalin ginin Ka'aba tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail, ko manzon Allah ya zo ya cika shi. Sannan tubalin ginin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu zo mu ji hadisi nan gaba ma kaɗan, manzon Allah ya assasa shi, ko la masjidin ussisa ala taqwa, to wannan masallaci ne. To sai kuma wannan na Baitul Maqdis shine muka ce waɗanne annabawa ko wani annabi ya kafa tubalin wannan. Malam ya ce Annabi Dawud da Suleiman, haka ne? To mutane sun yi muwafaka. To Allah ya sa mu dace. So wannan shine abin da tarihi ya sajjala. Da haka aka ce lalle waɗannan masallatan suna da waɗannan miza ɗin ne saboda annabawa ne suka yi aikin engineering da architectural design da bricklayer da koma wane ne. Ku ga ba kamar sauran gine-gine ba ne, ko? Kai ginin masallacin anguwanku birkilolin anguwanku ne, ko? Allah ya saka musu da alkhairi. To sai mu ci gaba. Malam ya ce at-thalithu ashar, sai gaba na 13 daga cikin abubuwan da shari'a ta bayyana cewa haramun ne aikata su a duk inda kabari yake ko a makabarta. Sai ya ce kasru izamaha, karya ƙashin mamaci, musamman musulmi, kamar yadda za mu zo mu ji hadisin ya ayyana. Wato idan aka ce gagawan musulmi, wataƙila an je makabarta, wani dalili ya sa ana son a tono kabari, an fahimta ko? To in har za a yi hakan sai an kula ƙwarai da gaske, saboda garin tono wannan kada a karya ƙashin wannan mamacin. Domin karya ƙashin mamaci musulmi jama'a jarima ne. Allah ka tsare mu. Da haka kaga malam ya kawo shi a nan gaba na musamman mai zaman kansa, cewa kasru izamaha, karya ƙashin mamaci. To jama'a wannan shi ma haramun ne, wanda ya aikata shi ya aikata haramun, Allah ya sauwaka. Wa dalilu alaihi qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce dalili akan wannan shine maganar manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi da yake cewa inna kasra izami almu'mini mayyitan aw maitan mithlu kathrihi hayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai karya ƙashin mumini bayan ya rasu, wato gawan shi, to kaman karya ƙashin shi ne a sadda yake raye. Da haka jama'a ba daidai ba ne a ainihin wato yi tunanin cewa abu ne mai sauƙi saboda an ga ƙashi yayin da ake tono kabari. Kuma wannan fa ba wai ana cewa sadda gawan yake fresh ba, ko da bayan gawan ya rididdige ya zo ana tono kabarin sai aka ga ƙashi ko da ƙwaya ɗaya ne, kada a ɗauka mai sauƙi ne za a iya karyawa. Ko mun fahimta jama'a? Duk wannan yana.